Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tacewa yi bulu, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote lodo, mai tambaya ka gane waye bulo. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Salim ya ce ya ji daɗin haka, dama kuma shirinsa kenan, domin a daren yau yake son duk wani shirinsa ya kammala. Zuwa wayewar gari, sai dai a ji bom ɗin ya fashe, shi kuma kafin lokacin ya yi nisa da jiharsa, kila ma har da ƙasarsa baki ɗaya. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Daga nan gidan hanyar Abuja suka ɗauka, shi kuma Alhaji Abdulmalik da danginsa suka koma gida. Ko a cikin motar, daga Sadiq har Marwan zance suke tare da mamakin uban dukiyar da aka ɓatar. Shi ko Salim ko baki bai tsoma musu ba, illa da dannan waya da yake ta yi, amma bayan lokaci kuma ana turo mai sako ta waya kuma yana mai da reply ba tare da ya bari wani cikin su ya ankare da shi ba. Gaba ɗaya zuciyarsa ta ƙeƙashe, ba kamar ɗazu ta mata karye ba. Abbi na gaba shi da tawagan shi da sauran motocin 'yan uwa da suka zo daga Kumu. Su ma labarin arzikin da Salim ya tako kowa suke. Kowa a ran shi yana ji da ma shine Salim. Malika ko tun daren jiya ta shiga ɗakin ta bata fito ba har gari waye. Aka yi ta hada-hadar biki da kuma zuwa ɗaurin aure. Ba da san wainar da ake toyawa ba. Tana kwance tana barci, barcin gajiya. Sallar asuba ma sai wajen 10 ta yi. Bayan ta tashi daga barcinta na asara. Wanka kawai ta yi. Dama already breakfast ɗinta su dose sun gama jera mata komai. Falo ta fito, daga ita sai wata yalalluwar riga red color wacce da kaɗan ta wuce gwiwanta. Waya ce a hannunta wadda tun jiya bata bi ta kanta ba. Saƙonni ta tarar bila adadin tare da kuma kiran mutane. Duk yawanci kiran abokan kasuwancin abbanta ne na ƙasashen ƙetare. Abin da ya ɗaure mata kai shine saƙonninsu mai ɗauke da "Happy Married Life, Mrs. Salim Kabir Kumu." Abin ya ɗaure mata kai sosai har ta zauna bisa ɗaya daga cikin kujeran falon. Tana sake ci gaba da karanta saƙonni. Abin ya bata mamaki, amma sai bata ɗauke shi wani abu ba, tana tunanin ƙila kuskure ne. Bata ji jikinta ya saki ba, sai ta shiga shafinta na Twitter. Ta ga hotonta na Salim, kurtutu, ana ɗorawa. Friend ɗinta suna ta mata "Happy Married Life." Jikinta ne ya soma rawa, ta fara zargin wani banza ne ya nemi ɓata mata suna a duniya. Kawai dare ɗaya ya haɗa hotonta da wani ƙazami, ƙazamin ma wani ɗan sanda wanda ba su iya komai ba sai lalacewa da shaye-shaye, ko kuma da sunan mijinta. Ta ce lallai kowane wulaƙantacce ne a yau ba sai gobe ba take son sanin shi, ta ji dalilinsa na ɓata mata suna da kuma yi mata ƙarya a duniya. Fu ta tashi ta fice daga ɗakin ɗauke da waya a hannunta. Falon Alhaji Abdulmalik da ke sama ta nufa tana ƙwala mai kira. Ba ta damu da ɗimbin jama'ar da ke falon ƙasa ba, suna binta da kallo. Tana shiga falon ta tarar da babu kowa ciki sai wasu gwaggwanninta na Malumfashi da suke zaune bisa lantsuma-lantsumar kujerun falon suna hira. Kallo ɗaya ta musu bata ƙara ba bayan ta ja musu uban dogon tsaki. Ba wanda ta ce makala ta tsallake zuwa bedroom ɗin dadinta tana ƙwalla mai kira. A nan ma wayan fitowa ta a hargitse daga falon ta yi falon ƙasa. Bibbi take haɗa step saboda yadda ranta yake matuƙar ɓaci. Ganin abin da ta gani, ga kuma na ganin wayannan zogan ƴan ƙauyen da suke zaune musu a gida ba su tafi ba. Tana sakkowa falon ta shiga ƙwala ma Hajiya kira. Muryanta a kausashe, "Hajiya, Hajiya," take faɗa tana takowa zuwa tsakiyar falon. Fuskar ta babu annuri, ta bi mutanen da ke zaune da wani wulaƙantaccen kallo. Joɗa ce ta fito daga ɗakin Hajiya tana faɗin, "Anti Malika, lafiya?" Kallon ta tana wani mala baki a sangar ta ce, "Bai shafe ki ba. Ina Hajiya?" Kan ta buɗe baki ta magana, sai ga Hajiya ta fito daga wani ɓangare na gidan. Tana faɗin, "Lafiya Malika? Irin wannan kira fa?" Bai da ya tana faɗin, "Ina Daddy? Shi nake nema ban gan shi ba." Kada kai Hajiya ce tana ƙara wa Malika kallo da rigar jikinta. "Baya nan, ya tafi ɗaurin aure, amma na san yana bisa hanyar dawowa." Ya matsa fuska da tana juya tana kallon mutanen falon.
Tana faɗin, "To su kuma waɗannan me suke jira ba su tafi ba? Sun zo sun sha ƙafa kamar waɗanda aka gayyata wani sha'ani. Please, ni dai su tattara su tafi ko na bar musu gidan." Wata gwaggon Alhaji Abdulmalik ce da ta ji haushin magana ta katse da ce, "Mu tafi, mu je ina, amarsu ta ango? Ai mu da mu tafi sai mun miƙa ki." Kai Gwaggo Baraka, dan Allah ki shiru. Hajiya ta katse ta da hanzari, jikinta na rawa. Domin Alhaji Abdulmalik sai da ya gargaɗe ta da ta yi taka tsantsan ko Malika ta fito kada ta kuskura ta ba da damar da za ta fahimci abin da ke faruwa. Shi zai sanar da ita da kanshi. Gashi Gwaggo Baraka ta yi ɓaram-ɓarama. Malika da ta ji maganar bata mai da kai ba, sai ma mala baki da ta wanda ga dukkan alamu ya zama mata jiki. Ta juya gaba ɗaya jikinta na wani rawa, da alama ma ko pant bata saka ba, amma sai me abin ne ya shiga mata yawo a kunne. Mu tafi mu je ina, a masu ta ango? Ai mu da mu tafi sai mun miƙa ki gidan. To me hakan ke nufi? Ta faɗa tana ƙara kallon hotunan da ke yawo a Twitter da sauran saƙonnin jama'arta. Hajiya Binta har ta fara murna, sai kawai ta ga Malika ta juyo cikin mamaki. Tana kallon Gwaggo Baraka kafin ta ce, "Kika ce me? Sai ki kamar kin ambace da amarsu." Ta faɗa tana ƙure ta da ido. Tuna Hajiya Binta ta yi saurin karewa ta ce, "Tafiyar ki Malika, ba da ke take ba. Kawai tana zancen ta ne." Ta faɗa bakinta na harhaɗewa saboda tsoro. Malika bata samu zarafin magana ba. Mazan 'yan ɗaurin aure suka fara shigowa. Wani kawun Alhaji Abdulmalik ne ya shigo yana faɗin, "Kai, yau na ga jama'a. Alƙur'an har da wanda ban taɓa tsammani ba. Duk na gan su. Yau ga ni ga shugaban 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya. Muka yi hannu da shi. Duk a dalilin auren Malika. Kai, babu abin da zan ce sai dai Allah ya ba su zaman lafiya kawai malam." Ya faɗa yana saka babbar rigar shi. Bakin shi har kunne. Turis kowa yi domin tun daga shigowar shi har maganarsa kakaf a kunnen Malika. Wata tun da ta ji zancen lakar jikinta ya saki ta mai ƙuri da ido. Tana bin sa da kallon mamaki. Shi da fara bai ma lura da ita ba. Sai daga an yi shiru ana kallon ɓarin da take. Kana ya kalla. Ganin ta tsaye sa ya nufo ta yana faɗin, "Wagga ai cin durin uwa. Wani irin banzan ɗabi'a ce haka? Kina amarya amma babu wani kwalliya sai fito da wannan banzan shigar. Ke Binta, ku ne ba ku shirya ta baya a miƙa ta gidan mijinta. Tun da an ɗaura aure kuma ai babu jira." Ya faɗa yana kallon Hajiya Binta wacce ta jiƙe da zufa. Shi ko a jikin shi domin bai da masaniyar Malika bata san abin da ke faruwa ba. Kawai bai ankara ba jiya ta ca kuma kwalan shi tana faɗa. Wata Malika aka ɗaura ma aure? Take faɗa idanuwa sun canza kala. Sun yi jawur, ɗaya hannunta kuma na riƙe da wayarta. Yadda ta ci kwalan babbar rigar shi kai ka rantse wani sa'anta ne. Nan ko ya haife ta ya juya uwa uba ƙanin kakarta ce wacce ta haifi mahaifinta. Gaba ɗayan falon aka saka salati. Daidai lokacin da Daddy ya shigo yana tambayar mai ke faruwa ne. Ya ji hayaniya. Ai ba a bashi amsa ba ya ga Malika riƙe da kalar kawo Shitu. Zarar ido ya kafin ya riƙe ta cikin tsawa wanda tun da aka haife ta bai taɓa mata makamancin irin wannan tsawon. "Malika," ya faɗa yana ƙoƙarin saba babbar rigarsa wacce ke ƙoƙarin zamuwa saboda tashin hankali. Jin tsawa da kiran sunanta lokaci ɗaya shi yasa ta zabura ta sake shi ta yi baya. Fuskarta ta yi ja, ganin Daddy tsaye yasa ta nufe shi da gudu ta faɗa jikinsa. Lokaci ɗaya ta fashe da wani marayan kuka. Tana shashsheka, riƙe ta yi jikinsa ya yi sanyi ganin yadda Malika ke kuka. Rungume ta yana faɗin, "Why baby?" Ɗagowa ta yi kafin ta ce, "Daddy, please tell me the truth. Da gaske ne an ɗaura min aure yau? Please, don't say yes Daddy. Na san cewa kai uba ne mai adalci, kuma ba za ka taɓa min abin da bani so ba." Ta faɗa tana kuka, kallon ta yi kai tsaye ya rasa abin da zai ce mata. Da ƙyar ya ce, "In ji wa? Wa ya sanar da ke wannan labarin? Ba gaske ba ne." Ya faɗa yana riƙo hannunta. Fuskewa ta tana faɗin, "Ga suna su suka faɗa, Daddy kalli wayata, kalli abin da na gani yana yawo, mai zaka kira da haka? Ko ma mai wannan taron jama'ar yake nufi? Na fara hango kamshin gaskiya a wannan zancen. Look Daddy, ka kalli hoton nan ka sanar da ni ƙarya ne ba gaske ba." Ta faɗa tana hasko mai hotonta da na Salim da aka haɗa shi waje ɗaya. Karɓa yana kallo, gaba ɗaya kansa ya ƙulle. Bai da mafita illa sanar da ita gaskiya. Ɗagowa ya kafin ya ce, "Come baby, tawo mu je ciki mu yi magana. Kin ji?" Kallon sa ce kafin ta ja baya tana faɗi cikin tsawa, "Wallahi babu inda za ni, sai ka sanar da ni gaskiyar wannan magana." Ta faɗa tana huci, kallon ta yi kai tsaye, bakin sa na rawa ce, "Eh eh, gaskiya ne, amma ki tsaya." "Ya isa," ta faɗa cikin daka mai tsawa, kamar wani tsaranta. Idonta sun juye shiru yana kallon ta. Wasu zafafan hawaye suka biyo ta. Sai kawai ta nufo shi ta fara dukan shi a ƙirji tana faɗin, Ka zalunce ni, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Na tsane ka, na tsane ka Daddy. Take faɗa tana dukansa da alamar ta fita daga hayyacinta. Kunya ne da nadama suka lallaɓe shi na abin da Malika ke yi. Riƙe ta yake na kiran sunanta, amma ba ta jin sa. Illa dakewa da ta tana jifan shi dukkan kalmar da ta zo bakinta, har da ce mai azzalumi. Ran shi ya mugun ɓaci. Bai san sadda ya ɗaga hannu ya kwashe ta da marika har biyu ba, dama da hagu. Wanda sai da ta kife saboda zafin marin, nan da nan bakinta ya fashe, hancinta ya fara ɓoye na zubar da jini. Tsaye a gabanta yana huce ke faɗin, "Ba tun yau na fara nadaman sangarta ki da ni ba Malika. Amma yau na ƙara na jaddada nadaman, kuma na yarda Allah ne ya fara nuna min ishara ta a duniya. Ina matsayin mahaifinki, kika rinƙa jifa na da munanan kalamai dan kawai na aiwatar da umarnin Allah, to bari ki ji, daga yau na daina sakar miki, kina abin da kika ga dama, tunda ke baki san mutunci ba. Kuma aure an riga an ɗaura, wallahi ko zaki mutu yau ɗin nan, da kaina zan miƙa ki gidan mijinki. Allah bar shi daga baya can ki rataye kanki ki mutu. Ƙarewar iskanci. Binta, kama ta ku shiga da ita, ku shirya ta a gaggauce, nan da wani lokaci zan miƙa ta gidan mijinta." Yana gama faɗan kai wuce sama fu kamar zai tashi sama saboda fishi. Ita kuwa Malika ka tsake ta yi hannunta da da bakinta da ke jini, abinka da farar fata. Nan da nan fuskar ta yi jajir, ga shatin yatsun hannu sun bayyana. Saboda baƙin ciki da takaici, kuka ma ya kasa zuwa mata. Kwanciya kawai ta yi a wajen, hawaye suna kwararo mata. Ba taɓa zaton yau ita Malika Malik haka zai iya faruwa da ita ba. Suna ta taso wajen dadinta, banda soyayya da zallar ƙauna, babu abin da yake gwada mata. Bai taɓa saka hannu ya dake ta ba, ko faɗa bai taɓa mata ba, ko da kuwa ba ta yi daidai ba, tsakaninta da shi sai lallashi da soyayya. Amma yau rana tsaka saboda aure, auren ma a rasa wanda za a ɗana da shi, sai wani ƙazami, kucakin ɗan sanda, kakin da ta mutsana a duniya, wanda tun da take gudanar da rayuwarta ba taɓa kawa za ta iya rayuwa ta zauna ƙarƙashin wani ba. Sai dai ko in ta ga kayi mata, ta yarda ta aure ka, ran ta gaji da kai ta sake ka. Dama shirin ta kenan, ko da Daddy ya matsa mata ta yi aure. Wani siririn kuka ta saki tana daga kwance, su ko tsaye suka yi suna kallon ta, suna Allah wadai. Ita dai Hajiya Binta ne ta karasa gare ta ta ɗago ta, sai ke faɗin, "Tashi Malika, kada ki zama wadda Allah zai yi fushi da shi, ki bi umarnin mahaifinki, dan yana da haƙƙi a kanki, ki biya shi shekarun da ya kwashe yana gina rayuwarki da gata, baki taɓa neman abu kin rasa ba, kullum cikin faranta miki yake, baya son ganin ɓacin ranki, ke ko dai da rana ɗaya baki taɓa sa shi farin ciki ba, me yasa yau ba za ki sa shi farin ciki ba? Ko sau ɗaya ne a rayuwar shi ya tuna, yau Malika ce min abin da nake so, ba tare da gaddama ba. Haba Malika, dan Allah bar kukan nan ki tashi, dan yanzu darajar ki ta ƙaru, igiya uku ke reto a kanki, wadda ba kowace mace ke samun irin damar ki ba." Ta faɗa tana riƙo ta, haka ta ɗaga ta, ita ko ta saka mata jiki, banda zubar ƙwalla ba ta gomai. Ga dukkan alamu ganin Hajiya Binta sun shige ta. Neman faɗuwa suke gaba ɗayansu, saboda yadda Malika ta sakar mata nauyinta. Da sauri wata ƙanwata da ke Malumfashi ta ƙaraso za ta riƙe ta, ta yi saurin matsawa, alamar ba ta so. Ganin haka ne ya sa Hajiya Binta ta ya fito joɗa da hannu. Suka riƙe ta, kowanne ya sagala hannu ɗaya bisa kafaɗinsa, suka fara tago da ita zuwa sama har ɗakin ta suka kai ta. Hajiya Binta da kanta ta shiga toilet ɗin ta haɗa mata ruwan wanka. Ita kuma Joɗa tana zaune kusa da ita, tana faman share mata hawaye kamar wata ƙaramar yarinya. Amma ranta fal dariya ce. Da suka ce ta shiga wanka, banza da su tai. Sai ma saka baki ta da ta kira Mary da Dose. Sai gayi sun fito da hanzari, da hannu ta musu magana. Sai gayi sun ɗauke ta cak sun shiga da ita bedroom ɗinta. Suna mata wanka tana kwance, idan ta arfa tana kuka amma na zuci, domin hawaye ne ke zuba mata kamar an buɗe famfo. Su kansu su Dose sun ji ba daɗi, lallai duk abin da ya sanya madan kuka ba mai sauƙi ba ne. Matar da take jaruma, isasshiya mai ji da kanta, yau ta take kuka da idonta. Haka dai suka gama mata wankan, suka fito da ita. Ko da suka shafe ta da mayuka, ta yin Joɗa ta iso ɗakin ɗauke da wani uban lace mai kyau da yari-yari, kalan maroon and red, sai takalmi shi ma jarsa da wani ƙaton mayafi red. Amma yana da tsantsi kuma shara-shara yake, yana da wasu duwatsu ƙanana masu ƙyalƙyali a jiki, sai ɗan kunnen zinare guda ɗaya wanda mahaifinta ya mata domin zuwa gidan miji da shi. Miƙa musu kayan ta yi, tana umarta su da sanya mata. Sake baki suka yi suna bin kayan da kallo, suna mamaki. Dan dai su a iya tsawon zaman su da madam bai taɓa sanya wani kaya ba bayan wando da riga ko skirt da riga. Ganin yadda suke mamaki yasa ta yi musu murmushi ta ce, "You are madam, she now a bride today."
Ta faɗa kai tsaye tana kallon Malika wacce ke zaune kan stool kamar mutum mutumi. Banta kwarara hawaye babu abin da take, kuma bata damu da ta saka hannu ta share ba. In ka kalle ta sai ka zata kamar wata wacce ta yi losing ɗin memory ta ne. Zarar ido suke cike da murna suka ce, "Wow, congratulations madam," suke faɗi bakin su har kunne, amma kuma jikin su yayi sanyi ganin yanayin madam ɗin. Da alamu dai ba ta da maraba da wannan auren. Haka suka sanya mata kayan. Abin mamaki sai gashi ta yi kyau cikin kayan mu na Hausa Fulani fiye da na Turawa da take sanyawa. Joda ita ta yi mata ɗan simple make up wanda ana yi tana ɓata shi da hawaye. Haka aka gama ko motsi ba ta yi ba. Kamar wacce lakanta ta cire, ba ta da wani karsashi. Suna gamawa sai ga Hajiya Binta tana faɗin su ma su Mary su shirya kayan su da su Alhaji ya ce za a tafi, kuma su ɗaukan mu Malika duk abinta mai amfani, kama daga abubuwanta na sirri, amma ban da kayanta. Cikin su na rawa suka koma ciki suna haɗa kayan su. Ita kuwa tana zaune kamar an dasa ta. Sai ga Alhaji Abdulmalik ya shigo har cikin bedroom ɗin nata. Ganin ta haka ba ƙaramin sosa mai rayayi ba. Ƙarasuwa ya gaban ta ya durƙusa yana riƙo hannunta ya ce, "Malika," ya kira sunanta cikin taushin murya. Ɗagowa dai tana kallon sa amma kuma hawayen ba tsaya ba. Miƙar da ita ya tsaye na kallon ƙwayan idonta. "Ki yarda da ni mahaifinki ne, kuma ki yarda ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba." Zururu ta yi mai ta kasa magana, illa kallon shi da take tana zubar da hawaye. Hannunsa ya ƙara miƙa mata yana faɗin, "In har kin yarda da soyayya da nake miki Malika, ki saka hannu cikin nawa, ki zo mu je na kai ki gidan mijinki." Ya faɗa yana miƙa mata duka hannuwan shi. Wajen yayi tsit, ana jiran ganin Malika za ta miƙo ko a'a. Sai kawai ta ba mu kowa mamaki. Cikinta a sanye ta miƙa hannunta cikin na mahaifinta. Lokaci da ta sanya hannunta da nashi ta share ƙwallonta. Kafin ta ɗago fuskar ta ba far'a ko kaɗan, balantana annuri. Dan hannunsa ta kafin ta furta muryar a shaƙi. "Na yarda da kai Daddy love, and I'm very sorry for what I did." Ta faɗa kai tsaye tana ƙara nuna rakewarta. Jin daɗin kalamanta ne yasa ya rungumo ta yana saka mata albarka. Tuna Hajiya Binta ta miƙa mai mayafinta ya saka mata bisa kai. Shi da kansa ya durƙusa ya zura mata takalminta mai tudu. Ya riƙo hannunta suka fito daga bedroom ɗin. Joɗa da Hajiya na biye da su a baya riƙe da jakar Malika. Sai su dose da kowace riƙe da jakar su suna murna. Murna ta cika su, za su koma new house. Aka suka fito har zuwa falon ƙasa. Gaba ɗaya matan da ke wurin suka miƙe suna sakin buɗa. Waje fa ya ruɗe, haka suke ta rera mata waƙa. Sai kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Ai yiri guda ga amarya za mu kai ta gidan miji. Za ta kwana, mu je mu sha kiɗa mai ta tsalle. Haka suke ta rerawa suna rawa da buɗa. Ita kuwa Malika tana runguma da daɗi tana jin kamar ta farka. A ce mata mafarki take ba gaskiya ba ne. Haka aka fice da ita a motar Daddy. Bike 2K19 ya saka Malika a gidan gaba. Shi kuma ya shiga mazaunin direba domin shi zai kai ta da kanshi. Sauran jama'a kuma suka shiga sauran motocin domin su je su ba idansu abinci lokacin wajen 6 na yamma. Ana gab da kiran sallar magariba. Motar Daddy ce ta fara yin gaba, sai na Hajiya Binta wanda Joda ke ciki da wasu ‘'yan uwa da dai sauran ayaran motoci wanda suke tare da escort ɗin Malika da motocinta duka, domin Alhaji Abdulmalik ya ce da komai nasu ta tafi, baya so Malika ta canza yadda take rayuwarta na baya, haka yake so ta ci gaba. Su Salim ko da suka koma gida na ɗinke da jama'a ana ta hidima. A nan fa labari ya tashi na irin dukiyar da aka narka ma Salim da kuma kyaututtukan da Alhaji Abdulmalik ya ba ma Salim ɗin. Nan fa wasu suka yi ta maganganu don su har ga Allah daga Salim ɗan har iyayen shi suna musu kallon kaɗai ne ya kai su. Shi ko Salim ɗakin sa ya shiga ya kulle kansa saboda ci gaba da shirinsa. Bai fi minti 30 ba sai gashi ya fito da makullayen gidan da Daddy ya bashi da na motar da aka bashi da kuma ainihin key ɗin motarsa wacce yake hawa. A gaggauce ya samu abu ya san da shi cewa yanzu na ya samu waya daga can headquarters na Zamfara. Ana neman shi da gaggawa, to yanzu zai tafi ne? Abin ya ba mu abi mamaki, wani irin neman gaggawa ne haka? Bai matsa ba, ya mai fatan alkhairi, amma sun rabu akan in komai lafiya zuwa gobe zai tafi Katsina, can wajen amaryar tashi. Haka ya shiga wajen Ammi ya mata sallama. Ana ta mai tsiya ango guda ba zai tsaya a gama shagali ba, shi dai yaƙe kawai yake baya magana. Sanda sarki ya ji tafiyan Salim Zamfara, ya so ya bi shi, ya ƙi ba shi dama. Dole ya ƙyale shi shiga mota ya kama hanya, ya bar garin Abuja, ya kama hanyar Zamfara. Bayan ya kira wata namba yana faɗin, "Inspector Salim, ga na hanya ta ta zuwa Zamfara. Tell me ƙarfe nawa flight ɗin zai tashi?" Ban ji mai aka ce ba ya ce, "Okay."
Haɗu a airport ɗin kawai. Da kaka yanke kiran yana wani killer smile bayan ya sakar ma motar gudu. Awa 2 ya ɗauka kafin ya isa Zamfara, saboda gudun da yi ko hedikwatansu bai shiga ba, gidansa ya wuce. Lokacin ana ta kiran sallar magariba a masallatai. Shi yasa ya tsaya yayi wanka yayi sallah kafin ya canza kaya zuwa uniform ɗinsa. Lokaci ɗaya koma ainihin ACP Salim Kabir Gumu. Madubi ya kalla sanda yake kafa hularsa bisa kai. Fuska nan babu annuri ko kaɗan. Cikin sauri ya ɗauki wasu tarkace sai passport ɗinsa da kuma ATM ɗinsa. Ma'ajiyar kuɗinsa kenan. Sai kuɗi dollars wanda ya ɗauka bai san ko nawa ba ne ya zura cikin aljihunsa. Bai ɗauki kaya ko ɗaya ba, ya fito a gaggauce kulle gidan. Bai ɓata lokaci bai shiga cikin hedikwata nasu. Na ga yana ta sallama da ma'aikatan wajen. Yana bar musu sallau. Abin da ya bani mamaki, ofis ɗinsa kawai ya shiga. Ya ɗauki wata takarda sai system ɗin shi, wanda dukkan abubuwan aikinsa na ciki. Ga dukkan alamu dai kamar tafiya ce mai muhimmanci Salim zai yi. Daga yanayin yadda yake musabaha da su na bankwana, suna fatan Allah ya bashi sa'a kuma ya dawo da shi lafiya. Ko da ya faro Zamfara 7 da wani abu na dare. Bai wasa bai sakar ma motarsa gudu yana duba agogon hannunsa. Domin so yake isa Katsina kafin 10 na dare. Domin jirginsa zai tashi ne daga ƙarfe 3 na dare yau ɗin nan. Jirgin da zai tashi daga Kano zuwa ƙasar Chicago da shi a ciki. Shi yasa yake komai cikin hanzarin kuma yana fatan komai ya tafi kan tsari kamar yadda ya tsara. Shin mai Salim yake tsarawa ne? Duk biyo mu a cikin wannan littafi. Alhaji Abdulmalik da kai shi ya shigar da Malika har ƙayataccen ɗakinta wanda ya shirya mata ya kuma mata masauki bisa gadonta. Fuskar tana rufe amma kuma tana kallon komai saboda mayafin na da shara-shara. Kanta kawai ya dafa ya saka mata albarka. Kafin ya musu addu'a zaman lafiya, hawaye ne ya ji suna shirin tuwa, shi sa yayi saurin ficewa. Kowa son barka yake da gidan, suna jinjina dukiyar da aka kashe. Babu wanda aka bari ya daɗe, duka daɗi ya tattara suka koma gidansa. Hatta Jabinta ba ta daɗe ba ta tafi. Joɗa ma sai daga baya ta tafi. Aka bar Malika. Daga ita sai Mary da Jose, sai Peter da ke harabar gida suna muzurai. Shi ko Alhaji Abdulmalik bayan ya dawo gida ya kira Abi ya sanar da shi. Amarya tana ɗakinta. Na yake da sanar da shi kiran gaggawa da Salim ya samu daga wajen aikinsa. Bai nuna damuwarsa ba sai ya fatan alkhairi da ya mai. Ya ce zai kira sa yanzu. Bayan sun gama ya ta kiran wayar Salim ɗin ba ta shiga. Sai ya tunanin kila network ne. Bai san ko tun Salim ya saka lambar shi cikin blacklist ɗin wayar ba. Domin game ɗin ya kusa ƙarewa. Ita ko Malika tana jin dirar fitan motocin gida ta yi zumbur ta miƙe tana ƙare ma ɗakin kallo. Kayan jikinta suka dame ta, ta fara ƙoƙarin cirewa. Bayan ta yi jifa da ɗan kwalinta, Mary da Josie take ƙwala ma kira, wanda ke falo. Da gudu suka runtumo suna rawar jiki. Cikin da ta nuna musu na faɗin, "Oya, up this clothes now." Ta faɗa cikin tsawa, cikin suna ruwa suka nufe ta, suna kiciniyar cire mata lace ɗin da ke jikinta. Sai suka tuɓe ta suka bar ta daga ita sai pants da bra. Wardrobe suka buɗe suka ɗauko mata wata doguwar riga ta roba wacce ba ta da hannu suka zura mata. Nan nan ta lafe mata a jiki. Ajiyar zuciya ta sauke, tana baza gashin kanta da hannu, sai musu alama da su fice su bata waje. Da hanzari suka fice jikinsu na rawa don sabon halin madan ɗinsu, fuskar ta kwata-kwata babu rahama, duk da ada ba ta da mutunci, amma yau ya fi na kullum. Ƙarfe 9:30 na dare, Salim ya zuba hon a bakin gate ɗin gidan da aka zana a matsayin mallakinsa. Mai gadi yana leƙa ya ga shi ne, da hanzari ya buɗe mai gate ɗin ya sulala ciki. Kada isa parking space ɗin bai yi mamakin ganin motocin Malika ba cike da wajen. Gefe ɗaya kuma escort ɗinta nake ta shawagi, suna zaro ido. Dariya ya cikin ransa yana ayyana abubuwa da dama. Ya daɗe cikin mota kafin ya fito cikin azamarsa na cikakken namiji. Kallon motarsa yana saka duka hannuwansa cikin aljihun baƙin wando da ke jikinsa. Taku ya fara zuwa ƙofar da za ta sada shi da cikin gida. Ko kallon su Peter bai yi ba, wanda suka kame gefe suna muzurai domin tun fitowarsa daga motar kwarjininsa da haibarsa ya dake su. Baya su ja, baya suka ja suna ayyana kila wannan namijin mada, balle da suka yi haɗari kamar an aiko mai da saƙon mutuwa. Cikin takama da isa ya saka kanshi cikin babban falon, yana bin ko ina da kallo. Gaba ɗaya falon ya cika da ƙamshin turaren sa na man. Mary da Jose da ke zaune suka yi hanzarin miƙewa, suna kallon sa, amma shi ko inda suka bai kalla ba, kuma bai tanka musu ba. Step ya fara cikin duka hannuwansa na jikin wandonsa, har zuwa ɗakin da ya haddace cewa shine na Malika. Tura ƙofar yayi ba tare da sallama ba, har ya rufe ta bata yi motsi ba, bata yi motsin da za a gane wani ya shigo ba. Dan makullin da ke jikin ƙofar ya yi amfani da shi wajen kulle ƙofar da shi. Gefe ɗaya kuma ya saka kiɗin cikin aljihun wandonsa.
Yana juya da Malika ya fara cin karo, wacce ke kwance bisa gado tana kallon ƙofa, ta baza gashin kanta har ya rufe mata ido ɗaya. Bayan idanuwan nata a rufe kamar mai bacci. Ga santala-santalan fararen ƙafafuwanta nan waje, saboda yanayin yadda ta kwanta babu inda ya ɓoye a jikinta. Ƙura mata ido yana jin wani ɗaci tare da baƙin ciki na zuwar mai. Nan da nan abin da ya faru shekara 5 ya dawo mai. Kamar yanzu komai ke faruwa. Cikin takun isa isa gabanta ya ɗauki ƙafarsa ɗaya mai ɗauke da baƙin takalminsa sau ciki ya aza bisa gadon yana girgiza da ƙafarsa ɗaya. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirin na gaba.
White Blood Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.